Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau wannan rana ta Juma'a muna 30 ga watan Jimada Ula, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 21 ga watan Nuwamba, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salatu wassalam in saha shekara ta 2025. A yau a wannan masallaci muna Juma'a ta 42. Mu a yau tana magana akan al-yaqin. Yaqini shi ilimi ne wanda yake tabbatacce, babu kwankwanto a cikinsa. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, godiya mai yawa tsarkakakka mai albarka a cikinta, wadda ta cika sammai bakwai da ƙasai bakwai, kuma ta cika dukkan wani abu da Ubangijinmu Allah Ta'ala ya so kuma bayan waɗanga halittu manya guda biyu. Shiriya wadda take tabbatacciya da yaƙini zuwa ga tafarki wanda yake miƙaƙƙe, kuma ta tabbata da adadin yawan lumfashin halittu da ilimin Allah magabaci. Ina shaidawa haƙiƙa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, baya da abokin tarayya. Ina shaidawa haƙiƙa shugabanmu kuma mai hula ta sarauta, kyakkyawan ganin idanuwanmu, abin kwarjinin zukatanmu, Muhammad ɗan Abdullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, tsira da aminci da albarkoki su tabbata gare shi da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka yi koyi da su da kyakkyawan hali na yaƙini zuwa ga rana ta addini. Bayan haka, ya ku mutane, ku sani cewa haƙiƙa tabbatuwa a cikin al'amari na waton addini yana kawo abubuwa na jin daɗi na samun yaƙini da kuma sakamako na dogaro ga Allah akan gaskiya. Haƙiƙa shi yaƙini abu ne mai girma akan al'amura na rayuwa ta musulmi, kuma tabbatacce ne zuwa ga samun shiriya ta Allah. Yana kore kwankwanto da barin taraddudi da kuma komawa ga Allah, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ce ga annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: A'udhu billahi minash shaitanir rajim, fa idza azamta fatawakkal ala Allah, inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Idan abu ya maka tsanani, to ka dogara ga Allah, kamar da Allah Ta'ala farko yake cewa wa shawurhum fil amr, ka nemi shawara gare su, ai sahabban nan naka. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah, idan abu ya maka tsanani suka baka shawara kaga ba mafita, to ka dogara ga Allah. Hakika Allah yana son masu dogaro gare sa. Yana daga ciki hakika shi yaƙini waton aiki ne na zuciya. Yaƙini a cikin zuciya wani aiki ne da ake baiwa musulmi lada a kansa. Dukkaninsa aiki na imani da ayyuka na ibada suna ƙunshe a cikin yaƙini. Shi imani a cikin zukata yana kasantuwa ne gwargwadon yaƙini a wajen bawa. Shi yaƙini shi ne waton wani al'amari da bawa ke ɗinkewa mafi girma don gabatar da dukkanin ayyukansa da kore dukkanin wani abu na kwankwanto. Shi yaƙini ya fi ƙarfi daga kaifin takobi ta abin da yake fuskanta da shi. Ya kasance shine mafifici abu mai muhimmanci ga musulmi Da ake so ya sadu da shi. Kamar yadda shugabanmu Abdullahi ɗan Mas'ud yake cewa inna a'zamal khutaya al-lisan al-kazub wa khairul gina ginan nafs wa khairul zadi at-taqwa wa ra'sul hikma makhafatillah wa khairu ma ulqiya fil qulubi al-yaqin. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa hakika mafi girman manya-manyan zunubai, ai abin da ke kawo mafi girman manya-manyan zunubai shine halshi. Halshi amma makaryaci, mai karyatawa, kaga kenan wanda bai da yaƙini. Shi yasa da ibada da roƙon Allah, Allah maɗaukin sarki ya ce ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba wa alamu anna Allah la yastajibu du'a min qalbi ghafilin lahin. Ku roƙi Allah kuna masu yaƙini da an karɓa. Shine imani. Idan musulmi baya da yaƙini, ayyukansa sun lalace kuma rayuwarsa ta taɓe. Allah yana son yaƙini. Duk abin da kake ka zama mai yaƙini. Shi yasa rayuwar musulmi ta bambanta da ta kafiri, saboda yana ibada yana da yaƙinin za a bashi lada. Yana ibada, yana bautar Allah, yana da yaƙinin aljanna. Bai ganta ba, amma aljannan nan da wuta, me yasa yake jin tsoron wuta? Yaƙini. Allazina yu'minuna bil ghaibi, suna waɗanda suka yi imani da gaibi. A ƙarshen aya Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ula'ika hum mu'minuna ko kuma yuqinuna, suna waɗanda suke da yaƙini da cewa lalle aljannan nan da Allah ya tabbatar zai ba su. To shine nan Abdullahi bin Mas'ud yake cewa mafi girman zunubai gabawa shine al-lisanul kazu, harshe mai ƙarya, shine babban girman zunubi. Wa khairul gina ginan nafs, ya ce mafi alkhairin wadata wadata zuci. Kamar yadda wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba abin da yake cika gurin ɗan adam in ba kabari ba, sai in ya mutu. Duk wanda ya mutu akwai wani abu da ya rage da yake son yi da bai yi ba, bukatunsa ba su cika ba. Kenan me ya buƙatar ka cika? Wadatar zuci. Ka samu kana'a da yaƙini da abin da Allah ta'ala ya baka, ka wadatu da shi, ka gode ma Allah. Shine wa khairul gina ginan nafs, mafi alkhairin wadata wadatar zuci. Wa khairul zadi at-taqwa, mafi alkhairin guzuri jin tsoron Allah. Shi yasa a Alkur'ani Allah ta'ala ke cewa game da aikin hajji, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Ku yi guzuri game da zuwa aikin hajji da ibada. Haka rayuwarka gaba ɗai kai musulmi, duk ibadar da kake kai guzuri, amma mafi babban guzurin musulmi at-taqwa. Wa rasul hikima makhafatullah, mafi girman hikima shine jin tsoron Allah. Wa khairu ma ulqi fil qulub al yaqin, mafi alkhairin abin da za a jefa a sanya maka a cikin zuciya a matsayinka na musulmi, to babu alkhairin da ya kai a sa maka yaqini. Wannan ya zo a cikin littafin Zuhudun Nahat. Ma'anar yaqin, menene ma'anar yaqini ko mi a tasirinsa mai zurfi a cikin imani? In an ce asrul amik, kama a ce karatu mai zurfi, ai na koli. Me tasiri mafi koli na yaƙini a cikin imani? Shi dai yaƙini a harshen Larabci yana da ma'ana mai yawa. Daga ciki ma'anar yaƙini akwai mutuwa, almautu. Wa minhu qawluhu, da shine Allah madaukin sarki yake cewa wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ka bauta wa Ubangijinka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har sai yaqini ya same ka. Menene? Har sai mutuwa ta same ka. Akwai wata aƙida a ƙasar Egypt, Misra, suke cewa sai ka ga mutum ya kai wani minzali, wai ya yi wusuli, ya samu yaƙini, shi yanzu ya bar sallah.
Ya kai matsayin da yanzu ba sai ya yi sallah ba. Sun fassara wannan yaƙini wai imani na in ka kai ga wani matsayi to ba sai ka bauta ma Allah ba. Wannan kuskure ne. Abinda an ma'anar yaƙini a nan, ka yi ta bautar Allah har sai mutuwa ta riske ka. Kuma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Shirme ne da kuskure ka daina ibada wai yaƙini ya same ka. Suratul Hijr aya ta 99. Hassan al-Basri yake cewa waton game da ita mutuwa, ya ce lokacin da waton mutuwa ta shaidi Usman dan Maz'un radiyallahu anhu, wani sahabi ne, babban sahabi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma huwa faqad ja'ahu al-yaqin, amma shi haƙiƙa yaqini ya zo mishi. Kaga annabi nan ya tabbatar da fassarar yaqini da mutuwa. Yake cewa wallahi inni la'arju lahu alkhair, wallahi ina masa fatan alkhairi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da Usman bin Maz'un radiyallahu anhu. Yana cikin Sahihul Bukhari. Ma'anar yaqini a harshen Larabci, ma'ana ta biyu, yana fuskantar abin da ya shafi kwankwanto, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza shakka ahadukum fi salatihi falyulqi shakka wal yubni ala al yaqin. Abinda ai yaqini, barin kwankwanto ka je zuwa ga tabbaci. Shi yasa idan ka yi ibada ka tsaya ka tabbatar ga zuciyarka Allah ya karɓa, haka Allah ka so. In ka yi addu'a ka ce Allah ya karɓa, duk abin da kai ka ce Allah ya karɓa, yaƙinin nan naka sai Allah ya karɓa cewa wanga yana da ƙarfin imani na yadda da ni, ni ko na karɓi aikinsa. Shi na nan manzo Allah sallallahu alaihi ce idan ɗayanku yana sallah sai kwankwanto ya gitta masa, to ya jefar da abin da yake kwankwanto ya ɗora bisa ga yaƙini. Yanzu kana sallah ka yi raka'a uku, amma sai zuciyarka ta baka kwankwanton raka'a biyu na, to jefar da ta uku nan da kake tunani, sai ka ɗora akan biyu a gare ka, sai ka kawo cikon biyu. In mai ɗaya ce ka kawo cikon ɗaya, in mai uku ce amin ka kawo cikon ɗaya. Sunan Abi Dawuda. Ma'anar yaƙini kashi na uku shine yaƙini yana da ma'anar ilimi da imani. Ilimi da imani, kamar yadda ya zo a cikin hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina musayyibatid dunya, a wani wuri ko musaibat dunya. Yana daga cikin yaƙini shine Allah ka kwaranye muna musibun duniya. Kenan sai ka sa yaƙini da Allah ke ɗauke wannan bala'i. Yana cikin Sunanu Tirmizi da kuma ma'anoni waɗanda suka yi kama da wannan. Amma sanin yaƙini a cikin harshe na malamai, malamai suna faɗin maganganu da yawa wanda suke zagayawa akan abin da cewa shi yaƙini yana zagaye da imani, cewa ba a shigar da kwankwanto a cikinsa, sa'annan ba a son waton tunani na waton ganin abin nan bai da tabbaci, ba a shigar da kwankwanto cikin shi. Mai hikima Imamu Tirmizi yake cewa shi yaƙini wani haske ne da yake faruwa a cikin zuciya daga cikin haske na saninka game da Allah. Shi kuma haske game da Ubangijinka shine hasken da wannan Allah wato mai sanya haske cikin sammai da ƙasai, kamar da Allah ta'ala ce Allahu nuru samawati wal ard, sai amfani da wannan haske. Shine dukkanin wani abu idan ya fuskance ka daga wajen Allah mai girma ɗaukaka, kasancewa abin nan daga Allah ne, sai zuciyarka ta haskaka da wannan annuri na Ubangiji. To wannan shi ake ce mai yaƙini. Yana cikin Adabun Nufus. Ya zo wa'yansu malamai suke bambantawa tsakanin ilimi da yaƙini, cewa ilimi daban, yaƙini daban. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi wannan a cikin waton suratu Takaso. Yaƙini cewa shi ilimi shine abinda mutum yake ƙudurta wani abu da shi ya san wannan abun ta hanya tabbatacciya.
Amma shi kuma yaƙini shine samun natsuwar zuciya da sanyin ƙirji da abin da kake da ilimi a kai. Da wannan ne baya halatta mutum ya siffanta Allah Maɗaukakin sarki da cewa da yaƙini kaɗai, ya ce ai Allah yaƙini. A'a, sai dai ya ce yana samun sanyi a zuciyar shi na yaƙini da kuma sanyi na tabbatuwa. Domin ba a cewa sanyin ilimi, sai dai a ce wato ko a ce sanyayawa ta ilimi. Shi ne wannan bambanci na gehen harshen Larabci. Yana daga cikin mafi yawa Allah madaukin sarki ya ambata a cikin Alkur'ani, daga cikin faɗarsa Allah ta'ala ke cewa wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna. Sune wa'annan da suka yi imani da abin da aka saukar gare ka da kuma abin da aka saukar na littattafai a gabaninka, game da ranar lahira su masu yaƙini ne, ai masu tabbatarwa ne. A Suratul Baqara faɗa Allah madaukin sarki yake cewa mun sanya a cikinsu al'ummomi, ai jagorori, annabawa da suka gabata, suna shiryar da su da umarninmu da abin da suka yi haƙuri da shi, sun kasance game da ayoyinmu yuqinuna, suna masu yaƙini. Cikin Suratul Sajada da faɗar Allah madaukin sarki hadha basairu linnas wa hudan wa rahmatun liqaumin yuqinuna. Wannan shine wato abin waton luraswa, basira gare ga mutane, suna ganin abun ƙarara, da shiriya da jin kai ga mutane masu menene, masu yaƙini. Ka sani cewa ya kai ɗan uwa musulmi, game da sanin matakai na yaƙini, yaƙini yana da matakai guda uku. Na farko, yaƙini, ilimin yaƙini. Akwai ilimi na yaƙini, shine sanin waton nazari na haƙoƙi, kamar yadda za ka san umarnin Allah da abubuwan da Allah ta'ala ya hani, da kuma imani da gaibi. Wannan ya ƙunshi sanin wani abu ta hanya waton labari wanda an na gaskiya, ko ɗora shi akan hankali, misalin aljanna da wuta. Da kuma wannan shine ilimi na yaƙini na farko kenan. Sai waton ainul yaƙin na biyu shine wannan ya zama shaida abin da za ka gani ƙarara ya faru a gaba gare ka ƙarara, saboda wasu waton haƙoƙi na wasu al'amurra da za ka gani, ko ka ga waɗannan haƙoƙi da idanuwanka idan sun faru a gabanka, aka yi wannan abun hukunci a gabanka. Wannan shi ake ce ma ilimi na yaƙini, domin shi ana jingina shi zuwa ga shaida ta ilimi, saboda ka samu ilimi ka ga abun nan ƙarara. Sai na uku shine haƙƙul yaƙin. Shi haƙƙul yaƙin shine waton yaƙini na gaskiya. Shi kuma wannan ana daidaita shi a ƙarshe da ɗaukaka daga cikin yaƙini, domin shi za ka wayi gari na wannan yaƙini na wani yanki wanda babu wani kwankwanto a cikinsa ga ɗan adam, wanda zai ja mutum zuwa ga aikata ayyuka har ya ɗanɗani waton ruhi waton tsarkakakke. Shine wanda mutum zai samu martaba ta yaƙini lokacin da zai samu ilimi da kuma ganin wannan abun a lokacin da mutum zai shiga gidan aljanna. Wannan shi ake ce haƙƙul yaƙin, shiga cikin gidan aljanna. Haƙiƙa a wannan lokaci za ka ga aljanna, za ka ji daɗin aljanna da ni'imomin da ke cikinta, za ku ga Allah mai girma da ɗaukaka, kuma za ku ga mala'iku ga sunanto. Wannan shi ake ce ma haƙƙul yaƙin, wanda su kuma aka san haka kafirai za su ga wuta, za su ga azabar Allah da nau'uka daban-daban. Wannan shine ake ce mai yaƙini na gaskiya. Sauran bayanai muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu yaƙini na gaskiya da imani cikakke. Za a ji sauran bayanai a cikin huɗubar Larabci insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu yaƙini na gaskiya da imani tabbatacce a cikin zukatanmu. Assalamu alaikum wa.